ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وإن شر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 63 karatun da muke gabatarwa na littafin Al-Hujjatu fi Bayan al-Mahajja fi sharhi tauhidi wa mazhabi ahli sunna, littafin Qawwamu Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, wanda ya rasu a hijira ta 535, shekaru 907 da suka wuce. Gafar Allah lahu lana wa lahu wa lisairin mu'minin. Muna cikin babi da ke fassara sunayen Allah azza wa jalla ta fahimtar magabata na ƙwarai, ulama salaf. Kuma za mu ci gaba na mujallar na farko, shafi na 66, ɗaya littafin kuma shafi na 111 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sunan Allah Zul Jalali wal Ikram. Malamin ya ce wa min al-asma'il mudafati, wa min al-asma'il mudafati, daga cikin sunaye waɗanda ake jingina su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato sunayen Allah suna zuwa kamar kashi biyu, akwai al-mustaqilla sannan al-mudafa. Ya yi magana akan sunaye waɗanda suka zo ɗaiɗaiku, kamar a ce Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Waɗannan jerin sunaye da yake kawowa a yanzu su ake kira al-asma'ul mudafa, wato sunaye da suke zuwa ba da kalma ɗaya ba, za ka samu kalmomi biyu ne. Na farkonsu shine Zul Jalali wal Ikram. Wa min al-asma'il mudafa Zul Jalali wal Ikram. Me ake nufi da Zul Jalali wal Ikram? Malamin ya fassara ya ce wal ma'ana, ma'anar Zul Jalali wal Ikram, anna Allah mustahiqqun an yujalla, wato Allah shine mai cancantar a girmama shi, shine Zul Jalali, mai cancantar wato a girmama shi, wa mustahiqqun an yukrama, kuma mai cancantar a martaba shi ne, a daraja shi, wala yukfar, kuma kada a butulce masa. Wannan fassarar da malamin da ya gabatar ita ce fassara mafi inganci na sunan Allah Zul Jalali wal Ikram. Me ake nufi da Zul Jalal? Allah mai cancantar a girmama shi shine Zul Jalal. Idan aka ce al-Ikram, wato Allah mai cancantar a daraja shi ne, a martaba shi. To amma fassara ta farko kenan, musamman ta al-ikram din, an riga an sani Zul Jalali ismu zati ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma al-ikram yana ɗaukan fassara kashi biyu. Fassara na farko shine mustahiqqun an yukrama wala yukfar, kamar yadda ya faɗa, wato Allah shine mai cancantar a daraja shi, kada a butulce masa. Na biyu fa, wakila Aka ce ma'anar ikram, ikramuhu ibadahu salihin, wato shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake daraja bayinsa na ƙwarai, bi an yuhillahum dara karamatihi, cewa zai saukar da su a gidan karamci, wato shine gidan aljanna a ranar tashin kiyama. Idan Allah maɗaukaki ya sanya ka a cikin aljanna, to ya daraja ka makurar darajawa. Shi yasa ya ce wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda Allah ya kakkabe shi daga wuta ya sanya shi a cikin aljanna, to yayi babban rabo, babu rabon da yafi wannan. Saboda haka yasa ake kiran aljanna darul karama, gidan martaba. Me yasa ake kiran Allah zul jalali wal ikram? Saboda Allah subhanahu ta'ala yana daraja bayinsa na ƙwarai a ranar tashin kiyama, yana sanya su a gidan da babu kamansa, shine gidan aljanna. Saboda haka a nan kaga kenan al-ikram yana ɗaukan fasara kashi biyu. Fa yakunu al-ikramu min qibalihi, kaga al-ikram ya kasance ta gefen Allah kenan, ba ta gefen bayi ba. Idan aka ce al-ikram a nan ana nufin shi kansa Allah shine wanda yake daraja bayi. La min al-ibadi lahu, ba wai darajawar daga bayi ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka al-ikram ɗin nan yana ɗaukan fasara kashi biyu. Ko dai idan aka ce ma Allah zul jalali wal ikram, ana nufin Allah mai cancantar a girmama shi sannan a karrama shi, ko kuma Allah mai cancantar a girmama shi sannan kuma mai girmama bayinsa. Kaga shi kansa shi yake daraja bayinsa, saboda idan ya saka a cikin aljanna, to hakika Allah maɗaukaki ya karrama ka, ya martaba ka, shi ake nufi da al-ikram. Fal jalal, idan aka ce ma Allah zul jalali, ya tabbata kenan ismun, ya'ani sifatun zatiyya, siffa ce ta zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mai cancantar a girmama shi, kaga siffa ce ta zatinsa. To amma hakika babu wani suna aljalil wanda ya inganta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa za ka iya sanya ma yaro suna Abdu Zil Jalali wal Ikram, saboda suna guda ne. Abdu Zil Jalali wal Ikram yana da tsayi, saboda haka zai ma yi wuyan faɗa. Ƙarshen ta sai dai a bashi Abdu Zil Jalali, kamar abin da ya faru da Abdul Basit kenan, maimakon Abdul Qabidil Basiti sai aka datse aka mai da shi Abdul Basit, alhali bai kamata a raba su ba. To haka shi ma Zul Jalali wal Ikram suna ɗaya ne, don haka idan ma za ka sanya suna ka hada da wannan siffa, dole sai da an hada su gaba ɗayansu. Amma duk da haka akwai waɗanda suke ganin aljalil yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka ana iya sanya ma yaro suna Abdul Jalil. Misalin su shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin An-Nuniyya, yana juz'i na 2 shafi na 64. Wa huwa al-jalil fa kullu awsafil jalali lahu muhaqqaqatun bila butulani. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce Allah al-Jalilu ne saboda dukkan siffa ta girmamawa ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Har ma malamai suna cewa babu wanda ya kamata a kira shi aljalilu in banda Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai hadisin da ya zo da sunan Allah aljalilu bai inganta ba. Yana Da'ifu Sunan Tirmizi hadisi na 3507, kuma yana Fatawar Lajna mujallar na 2 shafi na 87. Amma suna ganin dan an kira mutum Abdul Jalil ba laifi ba ne, kamar misali Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar al-Imam al-Baihaqi da malamai, kuma waɗannan masana hadisi ne, duk da cewar sun san hadisin yana da rauni. Me yasa suke ganin ba laifi ba ne a kira mutum Abdul Jalil, ko da dai hadisin da zo da Al-Jalil bai inganta ba? Saboda Zul Jalali ya ɗauki sunan Al-Jalil. Idan aka ce ma Allah Zul Jalali, Allah mai cancantar a girmama shi, Zul Jalali ɗin nan ƙarƙashinsa aka samu Al-Jalil. Matsaloli guda uku ne za mu yi magana a kansu game da wannan suna. Na farko, babu shakka Zul Jalali suna ne da ya inganta ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Dalili kuwa saboda ya zo a cikin Alƙur'ani, kuma duka sun zo ne a sura guda, Suratul Rahman. Allah Maɗaukaki ya ambace shi sau biyu, a farkon sura da ƙarshen sura. Aya ta 26 zuwa 27, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sannan ita kanta wannan sura, Suratul Rahman, aya ta 78, tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram. Dalilin haka yasa malamai suka tabbatar zul jalali wal ikram sunan Allah ne tabaraka wa ta'ala, wanda ya tabbata ya inganta saboda ya zo a cikin Alkur'ani. Don in ka lura yanda Allah Maɗaukaki ya ambaci waɗannan sunaye, babu makawa suna ne daga cikin manyan ma sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu wato shine ta wajen fassararsa, nan ne aka samu bayani daban-daban na malamai magabata dangane da wannan sunan na Allah Tabaraka wa ta'ala, ya'ani fi dalalati lugawiyya fi ma'na ismi Allah subhanahu wa ta'ala, ya'ani ma'na zul jalali fi haqqi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Asir a littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na farko shafin 288 ya ce fi asma'illahi ta'ala, daga cikin sunayen Allah maɗaukaki akwai zul jalali wal ikram. Sai ya ce al-jalalu al-azamatu. Idan aka ce zul jalali, to al-jalalu ɗin nan da al'azamatu abu ɗaya ne, wato Allah mai girma, ko dai ka kira shi al'azimu ko ka kira shi zul jalali, ma'anarsu guda ne. Haka nan in ka dubi Lisanul Arab, mujallar na 3, shafin 182, jalalullahi azamatuhu. Idan aka ce jalal ga Allah, ana nufin girman Allah. Kuma ka'ida ita ce la yuqalu aljalalu illa lillahi tabaraka wa ta'ala, shi Allah kadai ake kiransa da wannan suna. Haka nan al-Imam al-Baghawi ya faɗa a tafsirin wannan aya ta Suratul Rahman, zul azamati wal kibriya'i. Ina aka ce ma Allah zul jalali, wato Allah mai girma, wal ikram ay mukrimu anbiya'ihi wa awliya'ihi bi lutfihi, wato Allah mai girma, Allah mai daraja annabawa, Allah mai martaba waliyansa, ma'a jalalihi wa azamatihi, duk da girman Allah, Allah subhanahu wa ta'ala wato yana daraja bayinsa na ƙwarai. Haka nan al-Imam Abdurrahman bin Ishaq Az-Zajjaji, kitabu Ishtiqaqi Asma'illahi al-Husna, shafin 201, ya ce al-jalalu al-azamatu. Me ake nufi da aljalal? Yace girma. Fallahu azza wa jalla zul jalali wal azama wal kibriya. Don haka idan aka ce aljalalu ga Allah, ma'anarta da al'azimu ɗaya ne, a bisa bayanin waɗannan manyan masana waɗanda suka gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahama. Kaga kenan idan aka ce zul jalali sai ka ce Allah mai girma, baka yi laifi ba, saboda suna cewa da aljalalu da al'azamatu ma'ana guda ce. To amma wannan fassara guda ce, kuma wannan fassara ta samu ƙalubale. Shin za a kira Allah a matsayin zuljalali da al'azimu ko ba za a kira shi haka ba? Babu shakka akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin al'azimu da kuma zuljalali. Ta ina ake samun bambanci? Ta inda za ka gane wannan bambancin, saboda wasu hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisu shafa'atihi sallallahu alaihi wasallam fi ahli al-kaba'ir min ummatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto iri-iri a ranar tashin kiyama, ba ceto ɗaya ba ne. Wanda in ka dubi Sharhul Aqidati Tahawiyya, juz'i na farko, shafin 291, zaka ga inda wato malamin ya jera hujjoji waɗanda suke nuna nau'ukan ceton manzon Allah, nau'ukan ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a ranar tashin kiyama. Allah ka samu na cikin waɗanda za su samu wannan ceto. Ceton ba guda ɗaya ba ne, yana nan daban-daban. Al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi ya ce Wa qad tawatarat bi hadha an-naw' al-ahadith. Daga cikin nau'ukan ceto waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, akwai fitar da musulmai waɗanda sun riga sun shiga wuta saboda ayyukansu, domin akwai wanda ayyukansa marasa kyau sun rinjaya, saboda haka ya tafi wuta, wanda wannan yana kasancewa bayan hisabi kenan. La shakka, kamar yadda ya zo cikin sharhul aqidatu tahawiyya, kusan duk littafan aqida sun tabbatar da hadisai sun kai haddi na at-tawatur. Tawatarat bi hadha an-naw' al-ahadith, hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa za a yi ceto, za a fitar da wasu daga wuta musulmai. Waɗanda za su yi ceton nan kuma ba wai Annabi shi kaɗai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, muminai za su yi ceto, waliyan Allah. To amma babban ceto shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda ya rawaito da bayanin wannan ceto. Anas bin Malik yake cewa haddasa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya'ani hadisar shafa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu labarin ceto da zai auku a ranar tashin kiyama. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana yawmul qiyamati, idan ranar kiyama ta kasance, manzon Allah ya ce ma jannasu ba'dhum fi ba'd, mutane za su yi ta turmitsitsi, wato za a samu wato cunkoson jama'a. Allah ka tsare mu daga musibar wannan rana. Ma jannasu ba'dhum fi ba'd, yani ittarabu wa ikhtalatu fi haibati zalika al-yawm. Me zai kawo turmutsitsi? Saboda firgici da razana da tsoro da ɗan adam zai samu kansa a filin hisabi. To wannan kafin hisabi kenan, har dai zuwa lokacin da za a gama hisabi mutane su je makomansu. Bayan an gama hisabi, muminai ba sa samun kwanciyar hankali sai sun ga ‘yan uwansu muminai sun fita daga wuta. Kaga ba kamar duniya ba ne, a nan kana ganin mumini baka damu da halin da ya shiga ba. A ranar tashin kiyama mumini hankalinsa yana tashi in ya tuna cewa akwai musulmi a gidan wuta, ba kamar duniya ba, saboda ƙarfin imani, domin a lokacin mutane za su tashi da imani ingantacce. Saboda haka manzon Allah yake cewa muminai bayan sun tabbata sun tsira daga siradi, sun tabbatar ba abin da zai hana su shiga aljanna, tun kafin ma su shiga aljannan suke nuna damuwarsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tun ma ba su shiga aljanna ba suke cewa ya Allah, ga ƴan uwanmu a wuta musulmai masu laifi, Allah a taimaka a fidda su. Kaga idan a duniya ne baka damu ba, dan uwanka musulmi ya shiga wani hali, wucewa zaka yi kai tafiyarka, sai mai ƙarfin imani. Amma a ranar tashin kiyama, saboda za a tashi da imani, muminai suna da damuwa saboda ƴan uwansu suna cikin wuta. Saboda haka a wannan lokaci gashi dai musulmai sun tsira, aljanna ɗai ta rage gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma duk da haka fa ya'tuna Adam, musulmai za su tafi ga Annabi Adam alaihi salam. Fa yaquluna, za su ce ishfa' lana ila rabbika, ya Allah, ya kai Adam, kai mana ceto ga Allah mahaliccinka. Annabi Adam zai ce lastu laha, lastu laha. Me yake nufi? Laisa li hadhihi martaba, wannan martaba na cewar a roƙi Allah ya fitar da wani daga wuta, Annabi Adam ya ce ba aiki na ba ne, ba martaba ta bace, ba muƙami na ba ne, walakin alaikum bi Ibrahim. Wannan riwaya guda wanda ita ce tafi yawa. Annabi Adam zai ce ku je ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Abinda yasa ni ce ku je ga Annabi Ibrahim, fa innahu khalilur Rahman, masoyin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma akwai riwayoyi waɗanda suka tabbatar da Annabi Adam ya fara gaya wa mutane alaikum bi Nuhin qabla Ibrahim, ku je ga Annabi Nuhu alaihi salam. Idan an je ga Annabi Nuhu, shi kuma zai ce alaikum bi Ibrahim. Amma za ka samu waɗannan riwayoyin a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Shi Annabi Adam kai tsaye yake cewa ku je ga Annabi Ibrahim alaihi salam.
Fa ya'tuna Ibrahim, mutane za su zo ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Idan sun ce kai mana ceto ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Annabi Ibrahim ya ce lastu laha, wannan martaba ba tawo bace, inda kowa da irin martabar da Allah ya bashi. Annabi Ibrahim ya riga ya sani martaban a ceci wani a filin hisabi a wannan lokaci, daidai wannan lokaci ba aikinsa ba ne. Sai ce walakin alaikum bi Musa fa innahu kalimullah. Sai dai ku je ga Annabi Musa. Abin da yasa nace ku je ga Annabi Musa saboda ai Allah ya yi magana da shi, shi yasa ake kira Annabi Musa kalimullah. Maganar Allah ba ƙaramar falala ce da ita ba. Ka san shi Allah bai da wata buƙatar magana da kai. Idan Allah yana son ka yi wani abu ba sai ya yi magana da kai ba. In yana son ka yi abu, jikin naka Allah zai ma umarni ya aikata. So ba sai ya yi magana da kai ba. In ka ji an ce Allah ya yi magana da mutum, martaba ce ga wannan mutumin kawai. Saboda haka yasa kake gani bayan Annabi Musa har zuwa yau waye Allah ya magana da shi? Amma umarnin Allah shi ke tabbata a doron ƙasa. Duk abin da Allah ya ga dama shi yake aukuwa, kuma shi zai auku har tashin kiyama. To wannan dalili yasa suke cewa ku je ga Annabi Musa. Annabi Ibrahim ya ce ku je ga Annabi Musa, ya samu wata martaba ta Allah tunda Allah ya taɓa magana da shi. Tana yiwuwa idan ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Wannan hadisi yana cikin dalilai da suke sa suka ce ana la'akari da riƙon addini na mutum a nemi addu'ansa. Idan mutum kaga alamar mai addini ne yana kamanta riƙo da gaskiya bisa ga wannan hujja, kana da damar ka cewa ne da Allah ta yani addu'a. Ai abin da yasa aka je wurin annabi Adam saboda me? Saboda Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa. Annabi Adam yana da wasu martabobi da ɗan Adam duka bayi da irinsa. Annabi Adam ya ce ku je ga annabi Nuhu, saboda annabi Nuhu yana da wata martaba wanda wani bayi da irinta. Shi kuma ya ce a je ga Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim yana da martaba da wasu ba su da ita. Annabi Ibrahim ya ce a je ga Annabi Musa fa innahu kalimullah. Saboda haka idan ma ka shiga damuwa ne, ka dubi wanda ke kamanta riko da addini, sai ka same shi, domin tawassuli ne, ceto ne. Kamar yanda a ranar tashin kiyama ake zuwa gurin waɗannan annabawa don su yi ceto, haka a duniya ceton yana halatta. Za ka samu bawan Allah na ƙwarewa na tayan addu'a. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa ya'tuna Musa, idan mutane sun je ga Annabi Musa, fa yaqulu, sai Annabi Musa ya ce lastu laha, wannan ba muƙami na ba ne, walakin alaikum bi Isa, ku je ga annabi Isa alaihi salam, fa innahu ruhullah wa kalimatuhu. Saboda annabi Isa ruhullahi, wato ruhi ne na Allah, bi ma'ana Allah da kansa ya busa masa rai, wa kalimatuhu kuma kalma ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma annabi Isa rai. Allah bai sanya annabi Isa alaihi salam ya samu asali na halitta kamar sauran mutane ba. Wannan wata karama ce gare shi. Fa ya'tuna Isa, za su zo ga annabi Isa alaihi salam, fa yaqulu lastu laha, wannan ba muqami na ba ne, walakin alaikum bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Isa zai ce ku je ga annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce fa ya'tuni, mutane za su zo gurina, fa aqulu, ni kuma zan ce ana laha, in ji manzon Allah. Ya ce muƙami na ne, dama duk inda kuka je za ku dawo ko? Wanda banda ne ba mai wannan aiki. Wanda shi ake kira al-maqamul Mahmud, inda babu shakka makami ne na yabo wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake banta da shi. Ana atasadda bi hadha al-amr, ni ne kadai zan tunkari wannan al'amari, fa asta'zinu ala rabbi, amma da farko zan nemi izinin Allah, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk darajar manzon Allah ba wai kai tsaye kawai zai yi Allah ka yi, a'a ba haka ba ne. Shi Allah sai an daraja shi. Ai shi yasa aka zo ga annabi, don babu wanda ya san Allah kamar manzon Allah. Ba wai saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja a wajen Allah da aka zo wurinsa sai ce to Allah ka yi musu, a'a.
Shi kansa manzon Allah sai ya daraja Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ma'anan zul jalali wal ikram. Babu wanda ya san yanda ya kamata a girmama Allah sai manzon Allah. Saboda haka zan nemi izinin Allah, fa yu'zanu li, za a min izini, wa yulhimuni mahamida. A daidai wannan lokaci Allah zai min ilhama na wasu kalmomin yabo, ahmaduhu biha, waɗanda zan yabi Allah da waɗannan kalmomin. Manzon Allah ya ce la tahduruni al'ana, amma a yanzu ban san su ba. A yanzu a duniya ban san kalmomin da zan yabi Allah da su ba kafin a je kiyama, sai a ranan kuma sai a wannan lokaci Allah zai yi ilhama, Allah da kansa shi zai sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan kalmomi. Fa ahmaduhu bi tilkal mahamid, sai in yabi Allah da waɗannan kalmomi na yabo, wa akhirru lahu sajidan, in faɗi in yi sujuda ga Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ya Muhammad, irfa ra'saka, ka daga kanka, wa qul yusma' laka, ka faɗi duk abin da zaka faɗa za a saurara, wa sal tu'ta, kuma ka roƙa za a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceton za a baka dama. Kaga Allah ya riga ya san ma me annabi zai yi, ya riga ya sani. Saboda haka shi ya sauwaƙe mar hanyar neman. Kafin annabi ya samu, sai da Allah ya masa ilhama na kalmomin yabo. Inda bai samu waɗannan kalmomin ba, ba zai iya roƙon Allah har ma Allah ya bashi wannan damar ba. Saboda haka Allah ya san bukatun mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ilhamin waɗannan kalmomi na yabo, yana yi, yana sujuda, Allah ya ce daga kanka, ceton da kake buƙata ka nema za a baka. Nan take fa aqulu, sai in ce ya rabbi ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata suna wuta, a taimaka a fitar da su. Ka duba tausayi na manzon Allah. Ga mutane a yau musulmi ne ya fanɗarewa annabi. Manzon Allah ya ce a yi dama ya yi hagu, ko ya ta saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa an tafi wuta. Bayan an tafi wutan, manzon Allah bai huta ba, roƙon Allah yake wannan da ya saba mar din ya fita daga wutan ya shiga aljanna. Yasa Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi manzon Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne ga muminai. Manzon Allah yana da tausayi da jin kai ga masu imani. Allah ka samu iya koyi da shi. Fa yaqulu, Allah zai ce mar intaliq fa akhrij minha man kana fi qalbihi mithqalu sha'iratin min imanin. Allah zai ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam je ka je wutar ka fitar da mutumin da a zuciyarsa akwai imanin da girmansa duk da kankanta ya kai girman ƙwayan wato alkama sha'ira. Idan akwai wanda a zuciyarsa akwai imani, girman imanin gaba ɗaya a zuciyarsa bai wuce ƙwayar alkama ba, kaga lalacewa ta isa ko? A ce imanin gaba ɗaya a zuciyar mutum kamar ƙwayar alkama. Amma kuma wannan yana gwada rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yasa Allah ya zama wato ake kiransa Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Allah mai jin kai ne ga bayi. Fa an taliqu, manzo Allah ya ce zan tafi, fa af'al, ni ko zan yi haka. Fa amma idan annabi ya tafi ya cire waɗanda a zukatansu akwai imanin da girmansa bai wuce ƙwayar alkama ba, ai akwai waɗanda kuma imanin ma bai kai hakan ba. To bayan annabi ya shiga wutan zai ga mutanen tili. Zaka ce to wutan fa za ta taba manzon Allah, ina kuwa? Ai babu wuta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai tuni ma ya faɗa mana ya ga wutan kafin ma a tafi lahira din. Hadisai da dama sun tabbatar da bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce an kai shi ya ganta, har ma ya siffanta mutanen da ke ciki daban-daban. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, hankalinsa dai ba zai kwanta ba, saboda ya ga wasu kuma tili musulmai ne ga sunan imanin nasu wato bai ma kai na ƙwayar alkama ɗin ba. Sun ma'audu, sai in koma, fa ahmaduhu bi tilkal mahamid. A wannan karo bai nemi izini ba, tafiya zai yi kawai ya kama yabon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan kalmomi na yabo. Sun ma'akhiru lahu sajidan, in faɗin yi sujuda ga Allah.
Ra'saka, ka daga kanka ya Muhammad, wa qul yusma' laka wa sal tu'ta washfa' tushaffa. Ka daga kanka, ka faɗi maganar da za ka faɗa za a saurare ka, ka roƙi buƙatar ka za a baka, ka nemi damar ceton za a baka. Fa aqulu, zan ce, ya rabbi ummati ummati, ya Allah, na tafi na gani har yanzu al'umma ta na nan da yawa a cikin wuta. Fa yaqulu, Allah zai ce, in talik, sake komawa. Fa akhrij minha man kana fi qalbihi misqalu zarra. Idan ka samu mutumin da a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayan zarra na imani, a wata riwayar aka ce au khardalin, ko ƙwayar komayya, fa akhrijhu, sai ka fitar da shi. Fa antaliqu, sai in tafi wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya tafi wuta a karo na farko, girman imanin yana daidai da girman ƙwayar alkama. Na biyu fa, akwai masu fassara azzarra ɗin da ƙwaya na hatsi, ba ma ƙwayan zarra ba, saboda akwai riwaya da ta zo da alkardala, ƙwayar komayya, duk dai hatsi ne, tunda ƙwayoyin daban-daban ne, wani ya fi wani girma. Manzon Allah ya ce zan tafi zan fitar da mutane waɗanda imanin da ke zukatansu bai fi girma haka ɗin ba. To amma idan ya fitar ɗin kuma duk da haka manzon Allah zai ga a wutan akwai musulmai tili, akwai wanda imanin nasa ma ya kasa haka. Yana dawowa sai ya ce to ba za a huta ba. Sun ba a'udu fa ahmaduhu, sai in koma in kama yabon Allah bitilkal mahamid, waɗannan kalmomin yabon dai kaga su kaɗai ne da su annabi ya yabi Allah a karo na farko da karo na biyu da karo na uku. Sun ba akhiru lahu sajidan, in faɗi in yi sujuda. Fa yaqulu, Allah zai ce, irfa ya Muhammad, ka daga kanka, wa qul yusma' laka wa sal tu'ta washfa tushaffa. Ka roki buƙata ka za a biya maka, ka yi magana za a saurare ka, ka nemi ceton za a baka dama. Fa aqulu, zan ce, ya rabbi ummati ummati, ya Allah al'ummata dai al'ummata, na gani akwai wasu tili. Sai Allah ya ce in talik, ka sake komawa, kaga karo na uku. Fa akhrij man kana fi qalbihi adna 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 misqala habbatin min khardalin min al-iman. Allah zai ce ka koma wuta ka duba wanda a zuciyarsa akwai imanin da ya kasa ya kasa ya kasa ƙwayar komayya. Karo uku, in ka samu fa akhrijhu minan nar, ka fitar da shi daga wuta. Fa antaliqu, manzo Allah ya ce zan tafi, fa af'al, ina tafiya zan gani, zan aikata abin da ya faru, amma duk da haka akwai musulmai kuma har yanzu a cikin wuta. Hankalin manzon Allah bai kwanta ba. Sun ma'udur rabi'a, wanda wannan riwayar Anas bin Malik bai gaya ma wasu sahabbai ba sai su Al-Hasan al-Basri. Da ya zo daidai nan Anas bin Malik sai ya dakata, amma Al-Hasan al-Basri Anas bin Malik ya ƙarasa mai hadisin. Abin da ya sa Anas bai ƙarasa ba ga waɗancan saboda tunanin za su yi mummunan tawili, amma Al-Hasan al-Basri babban malami ne, saboda haka Anas ya karanta masa. Manzon Allah ya sake komawa karo na huɗu, ya sake yabon Allah subhanahu wa ta'ala, fa ahmaduhu bitilkal mahamid, na yabo ga Allah da waɗannan kalmomi na yabo, suma akhiru lahu sajidan, na faɗi ne masa sujuda. Fa yuqalu, za a ce, ya Muhammad irfa ra'saka, ya Muhammad daga kanka, wa qul yusma wa sal tu'tahu washfa' tushaffa. Ka roki buƙata ka za a baka, ka nemi damar ceton za a baka. Fa aqulu, zan ce, ya rabbi i'zalli, abin da nake so a yanzu Allah ka min izini fi man qala la ilaha illallah, wanda ya taba cewa la ilaha illallah shi nake so, ya Allah ka bani dama in fidda shi kawai. Kaga a daina maganar imani, idan ana maganar imani ƙarshe dai har yanzu za a samu musulmi ne amma imanin kankani a zuci. To shi annabi kaga dabara ce annabi yayi, ya ce ya Allah a bani dama in dai mutum ya taba cewa la ilaha illallah a rayuwarsa, Allah ka ban dama in fidda shi. Ku duba tausayin manzon Allah.
Mutum ya taɓa cewa la ilaha illallah, kaga ba a magana sallah, azumi, a la la la, ya taɓa cewa la ilaha illallah, to Allah ka bani dama in fita shi kawai tafi aljanna. Ai yayi babban aiki. To a nan sai Allah ya ce wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azamati. Kaga kalmomi huɗu Allah ya rantse da su, yake gaya wa manzon Allah, wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azamati. Kaga abubuwa guda huɗu ne. Kaga akwai sunansa al-azizu, akwai sunansa al-jalil shine jalali, sannan akwai sunansa al-kabiru, sannan akwai sunansa al-azimu. Kaga idan ka fassara al-azimu da al-jalilu bai yi ba, saboda Allah ya rantse da kowanne ɗaya daga cikinsu. Ashe ba abubuwa guda ba ne. Allah ya ce ma annabi wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azamati, ina rantsuwa da buwayata, ina rantsuwa da cancantar a girmama ni, ina rantsuwa da girmana, ina rantsuwa da ƙasaitana. Sai Allah ya ce la ukhrijanna minha, ni da kaina ne zan fitar man qala la ilaha illallah. Wannan ba aikinka ba ne ya Muhammad. To idan ana maganar manzon Allah mai tausayi ne, wane ne kuma arhamur rahimi? Shine Allah mahaliccin manzo. Hadisin yana sahihul Bukhari, yana kitabut tauhid, babu kalamin rabbi azza wa jalla yawmal qiyama ma'al anbiya'i wa ghairihim. Shine hadisin 7510. Haka nan al-imam Muslim ya ruwaito shi a kitabul iman, babu adna ahlil jannati manzilatan fiha. Shine hadisin 286. Hadisin yana sunanun nasa'i, yana kitabut tafsir. Wannan hadisin muttafaqun alai. Akwai wata riwayar da ta zo da wannan bayani lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wannan roƙo, ya Allah ina so ka bani dama wanda ya taba cewa la ilaha illallah in fitar da shi daga wuta. Fa yuqalu lahu, za a ce masa ya Muhammad, hazihi laysat laka, ya Muhammad wannan ba aikinka ba ne, wala li ahadin, ba kai ba ma, ba ma aikin kowa ba ne, hazihi li, Allah zai ce wannan aiki na ne. Sannan sai ya rantsuwa ya ce wa izzati wa rahmati, ina rantsuwa da buwayata, ina rantsuwa da rahamata, la ada'u fin nari ahadan yaqulu la ilaha illallah. Allah zai ce ba zan bar ɗan adam a wuta ba in dai ya taɓa cewa la ilaha illallah a rayuwarsa, saboda jin kai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka muna fatan dukkan mu ɗin nan mu shiga aljanna, amma Allah ya sa mu shiga karon farko ko. Akwai kuma riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri marfu'an wanda ta zo a sahihu Muslim, hadisi na 183. Abu Sa'id al-Khudri a hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah ya ce ya Allah ina roƙonka ka bani damar duk mutumin da ya ce la ilaha illallah in fitar da shi daga wuta. To sai Allah ya ce ya'ani summa yaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce shafa'atil mala'ikatu, mala'iku sun yi nasu ceto, wa shafa'an nabiyyuna, annabawa sun yi nasu ceto, wa shafa'al mu'minuna, muminai daban-daban sun yi nasu ceto, wa lam yabqa illa arhamur rahimina, babu wanda ya saura sai mafi jin kai, mafi jin kan masu jin kai. In ma akwai mai jin kai, wa ya fi shi jin kai? Shine Allah. Fa yaqbidu qabdatan minan nar, manzon Allah ya ce Allah zai yi damka daga wuta. Fa yukhriju minha qauman, Allah zai fitar da wasu mutane daga wutan, lam ya'malu khairan qat, ba su taba aikata alkhairi ba sam, amma za a fitar su daga wuta saboda me? Saboda kalmar la ilaha illallah. A hadisin Jabir wanda yana sahihu Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa yaqulu Allah, Allah maɗaukaki zai ce ana ukhriju bi ilmi wa bi rahmati, ni zan fitar daga wuta ta dalilin ilimina da kuma rahamata. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da duk mutumin da ya faɗi kalmar la ilaha illallah daga wuta zuwa aljanna.
Sannan akwai hadisin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, shi kansa ya ruwaito hadisin, yana al-Musnadul Imam Ahmad. A cikin hadisin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ana arhamur rahimin, ni ne mafi jin kan masu jin kai, adkhilu jannati, ku shigar cikin aljannata, man kana la yushriku bi shay'a, duk wanda bai shirka da ni da wani abu ba. Yana daga cikin kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗa. So wannan hadisin shi yake nuna cewa siffofin nan ba ɗaya ba ne. Kaga Allah ya rantse da izzarsa da jalalarsa da kibriya'unsa da kuma al'azama, ya ce wa izzati wa jalali wa kibriya'i wa azamati. Saboda haka ashe ba za a fassara zul jalali da al'azimu ba, akwai bambanci. Don da a ce abu ɗaya ne, da Allah Tabaraka wa ta'ala bai rantse da kalmomin daban-daban ba. Tun da kaga Allah ya rantse da kowace kalma daga cikinsu, wanda ya gwada cewa ba abu ɗaya ba ne. Amma hakika in ka dubi sharhin wannan hadisin, malamai sun yi magana akan sunayen nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da su a ranar tashin kiyama, kamar Al-Hafizul Aini cikin Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, mujallal na 25, shafin 166. Al-Aini ya ce fassara uku akai, fassara uku akai game da Zul Jalali da Al'azim, musamman waɗannan kalmomin da Allah Maɗaukaki ya rantsuwa da su, wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azamati. Na ɗaya, al-Imam al-Aini ya ce la farqa baina hadhihi al-alfaz wa annaha mutaradifa. Akwai malamai da suke cewa waɗannan kalmomin gaba ɗaya ma'anarsu ɗaya ne, illa dai Allah Maɗaukaki ya faɗa saboda girmama kansa, amma ba wai ta bambancin ma'ana ba ne. Wannan fahimta guda kenan. Saboda haka yasa aka samu malaman da suke ganin idan aka ce zul jalali da al'azimu ma'anarsu ɗaya ne, wato Allah mai girma, bi ma'ana mutaradifa ne, kalmomi ne da suke da ma'ana iri guda. Sai ce to amma na biyu, akwai malaman da suke ganin kalmomin kowace kalma da ma'anarta, kuma wannan shine zahiri. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da kowane, saboda siffofi ne na kamala na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya ce wa izzati, yana rantsuwa da buwaya. Shine Al-Hafizul Aini ya ce ta inda zaka gane buwaya, ka nemi akasin buwaya, shine azzillu, shine azzullu, kaskanci. Idan aka ce buwaya, to akasinsa, kishiyansa shine kaskanci. Idan aka ce wa kibriyai, kasaitar Allah Tabaraka wa ta'ala, akasin shi, kishiyarsa shine asigaru, kankanta. Idan aka ce al'azama, Allah babba, akasin shi shine alhaqara, wato mara kima. Idan aka ce aljalil, wato shi yasa Allah ya rantsuwa da wajalali, ina rantsuwa da cancantar girmamawa gare ni, wanda akasinsa shine addaqiq, wanda ya zamanto don ba lallai ba ne a samu babba amma ya cancanta a girmama shi. Saboda haka idan aka ce ma Allah al'azimu babba, Allah babba, Allah mai girma, amma ana samun mai girma bai dace a girmama shi ba. Saboda haka yasa al'azimu shine Allah mai girma, zul jalali wanda ya cancanta a girmama shi. So kaga abubuwa biyu ne daban-daban. Shine yasa ya ce bo bi biddiha tatabayyanu al-ashiya. Al-Imam al-Aini ya ce sai ka nemi kishiyar kowace kalma zaka gane ainihin ma'anarta, wanda wa idza utliqat ala Allah fal muradu lawazimuha bihasabi ma yaliqu bihi. Idan an danganta waɗannan kalmomi ga Allah, to babu shakka suna samar da kamala ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yanda ya dace ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda fassara ta biyu kenan. Fassara ta farko, akwai malaman da suke ganin kalmomin nan ma'anarsu guda, illa dai dukkansu suna ishara ne ga kamalar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, akwai malaman da suke ganin kalmomin nan kowace kalma da ma'anarta, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ware kowace kalma ya rantsuwa da ita. Wannan shi yafi inganci. Saboda haka idan Allah ya ce wa izzati, yana ishara gare mu cewa Allah yana da buwaya. Wa jalali yana mana ishara da cewa Allah maɗaukaki ya cancanta a girmama shi. Wa kibriyai Yana gwada cewa dukkan wata siffa ta Allah babba ce. Wa azamati yana gwada cewa zatin Allah yana da girma, ba a kamanta Allah da kankanta sai dai girma. So kowace kalma tana ishara ga kamalar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan fahimta ta biyu kenan. Sai fahimta ta uku, al-Imam al-Aini ya ce wakila, malamai kashi na uku suka ce al-kibriya'u, duk inda ka ji an ce al-kibriya'u ko dai a alqur'ani ko a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, yarji'u ila kamaliz zati. Ana magana ne akan kamala na zatin Allah. Idan ana so a tabbatar da zatin Allah yana da kamala, sai a danganta kalma ta alkibriya. Wal azamatu, amma kalma ta al'azama fa ila kamali sifati. Idan ana so a tabbatar da siffofin Allah gaba ɗaya suna da kamala, sai a danganta al'azamatu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan aka ce ma Allah al'azim, ana nufin Allah mai kamalan siffofi. Idan aka ce ma Allah al-kabiru, ana nufin Allah mai kamalan zati. To idan ana so a tabbatar da kamalan zati da siffa gaba ɗaya fa, sai a ce zuljalali. Saboda haka zuljalali yana ishara ga kamalan zati da kuma kamala na siffa. Don haka yasa zuljalali yana gaba da al'azimu, saboda shi yana tabbatar da girman Allah ta kowace nahiya. Wannan in ka dubi bayanin magabata zaka ga akwai waɗanda suka tafi akan wannan bayani, kamar al-Imam al-Askari a littafinsa al-Furuq al-Lughawiyya shafin 183, ya ce al-jalalu idza utlika kana makhsusan bi azimi sha'ni. Duk inda ka je an ce al-jalal, to ya keɓanci wanda ke da girman al'amari. Saboda haka koda ta sashin hukunci za a ce hukumun jalila, hukumun jalila. Me yasa ake faɗin haka? Wato linnaf'i biha, hukunci mai amfani sosai, shi ake ce ma aljalil. Al-imam razi a tafsirinsa yana fassara suratul Rahman, ya ce aljalalu huwa bi ma'ana al'azama. Haƙiƙa idan aka ce aljalal, zuljalali ga Allah da al'azimu suna ɗaukan ma'ana ɗaya, amma akwai inda suka bambanta. Sai dai al'azim fil quwwati wal jalal fil fi'li. Idan aka ce ma Allah al'azim, ta wajen ƙarfi, ta wajen girma ake kiran Allah al'azim. Amma idan aka ce ma Allah zul jalali, to ta wajen aikinka ne ka nuna girman Allah ɗin. Ba wai shi Allah zatinsa yana da girma, amma kai ta ina za ka nuna girman Allah? Kaga girmama Allah da za ka yi shi yake tabbatar da Allah zul jalali ne. Saboda haka ma'anan zul jalali yana ishara ga Allah mai cancantar a girmama shi. Haka nan al-Imam Abu Ishaq bin Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj a kitabu tafsir al-Asma ya ce zul jalali annahu al-mustahiqu li an yujalla wa yukram. Allah shine wanda yake cancantar a girmama shi kuma Allah a karrama shi. Alhamdulillah, ta yaya ake girmama Allah subhanahu wa ta'ala? Idan aka ce zul jalali, Allah mai cancantar a girmama shi, malamai suna cewa duk wani abin da ya danganci Allah Tabaraka wa ta'ala ka girmama wannan abin, to ka girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Misali a nan shine hadisin da aka samu daga Abu Musa al-Ash'ari, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam cikinsa yake cewa inna min ijlalillahi, inna min ijlalillahi. Kaga ya gwada ba iyaka ba kenan ko? Min ijlalillahi. Ta ya ake girmama Allah? Shine ma'anan zul jalali, Allah mai cancantar a girmama shi. Ta yaya ake girmama Allah subhanahu wataala? Duk wani abin da ke da dangantaka da Allah, yake da wato alaka da addinin Allah, to ka girmama shi. In ka girmama shi, ka girmama Allah ta'ala. Wanda hadisin manzon Allah yake cewa daga cikin hanyoyin da ake girmama Allah, ikram zishaibatil muslim. Idan ka ga mutum mai furfura musulmi, ka karrama shi, ka girmama shi, ka martaba shi. Ka ga mutum yana da furfura musulmi ne, ka daraja shi saboda wannan furfuran. Manzon Allah ya ce in ka yi haka, alamar ka girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ai Mutumin da ya kai har ya fitar da furfura yana musulmi, kaga ya daɗe yana yi wa Allah hidima. To idan aka girmama shi kamar Allah ake girmamawa, saboda bautar Allah da ya yi tsawon lokaci har ya kai ga irin wannan shekaru, kamar ta bashi saboda me? Saboda addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alamar ana girmama Allah, zaka ga ana girmama mutumin da yake da furfura. Amma a nan manzon Allah ya ce musulmi, ashe ba kowa ba ne. Zishaibatil muslim, mutumin da ya zama yana da furfura kuma musulmi ne, saboda daɗewarsa yana bautan Allah, ya cancanta a girmama shi. Idan an girmama shi, wannan girmamawan yana komawa gawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sai ya ce wa hamilul Qur'an, da wanda ke ɗauke da alqur'ani, mai ɗaukan alqur'ani, mahaddacin alqur'ani. Duk inda kaga mutum yana da haddar alqur'ani, ka girmama shi, saboda me? Yana tare da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai ba kana girmama shi ne saboda shi kansa bala, saboda kalmar Allah. Mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa har ya iya haddan alqur'ani ba ƙaramin aiki ba ne, wanda kyauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Duk mutumin da ya iya sadaukar da rayuwarsa har ya haddace alqur'ani, wallahi ya ci a darajar shi, dan ba ƙaramin aiki ba ne, rago ba zai iya ba. Mutumin da kaga ya samu haddan alqur'ani, kar ka ma tambaye shi wahalar da ya sha, saboda alqur'ani yana da kishi. Shi alqur'ani yana da kishi, don haka yasa tun zamanin salaf abu na farko da ake karatunsa shine alqur'ani. Ba a sanya mutum cikin ma masana wai don haddan alqur'ani la, saboda kusan kowa ma yana da haddan alqur'ani. Domin idan baka haddace alqur'ani da wuri ba, to da zaran ka sa wani ilimi zai hana ka haddan alqur'ani. Dole ka ba alqur'ani lokacin ka gaba ɗayansa, sannan zaka same shi. Idan ka bar shi sai ya barka, wanda hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa hamilil qur'ani, mai haddan alqur'ani, idan aka daraja shi an daraja Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma a nan sai manzon Allah ya sharadi, gairal gali fihi wal jafi anhu, gairal gali fihi wal jafi anhu, ba wanda ya zakalkale ba kuma ba wanda ya gaza kaiwa ba. Mutumin da ya zakalkale shine wace iyaka, wanda ya kasa kaiwa shine wanda yana da alqur'anin amma bai aiki da shi. Zaka samu mutum yana da haddan alqur'ani amma fasiki ne, Allah shi kare mu. Sai manzo Allah ya ce wa ikrami zis sultan al-muqsit, da daraja mutumin da ke da mulki matuƙar yana kamanta adalci. Duk mutumin da ya zamanto mai mulki ne yana kamanta adalci, ka daraja shi. Saboda mai daraja shi, daraja wadda kake masa tana komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan abubuwan annabi ya ƙirga su, ya ce idan an yi su to an girmama Allah subhanahu wa ta'ala. A nan kana iya ganewa waye wanda yake girmama Allah a wannan zamani, saboda ga mizani da manzon Allah ya bayar. Kana daraja tsoho musulmi, kana daraja malamai na addini, kana daraja masu mulki. In kayi ukun nan to ba shakka alamar kana daraja Allah subhanahu wa ta'ala. Amma matuƙar baka cika su ba, to har yanzu dai siffar Allah ta zuljalalin nan bata tabbata gare ka ba. Tunda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Adab, babun fi tanzilin nasi manazilahum. Yana Sunan al-Baihaqi, hadisin yani hasanun kama fi Riyadus Salihin. Yana littafin al-Imam an-Nawawi Riyadus Salihin, za gani a hadisin 360. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4843. Kuma akwai hadisi na biyu, shine hadisin Abdullah bin Umar. Hadisin Abdullah bin Umar shi ma ya zo da bayani kamar haka, yace sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ijlalillahi ta'ala alal ibadi, yana daga alamomin girmama Allah wanda Allah ya wajabta shi akan bayi, Ikrama zishaibatil muslim, a daraja musulmi wanda ke da furfura, wa ri'ayatal qur'ani man istar'ahu Allah iyyahu. Duk mutumin da Allah ya bashi kiwon alqur'ani, mai karantar da alqur'ani, to a daraja wannan mutumi. Wa ta'atal Imam, da kuma biyayya ga shugaba. Annan ba a ce al-muqsid ba, Amma wancan hadisin shi yake fassarawa, wanda hadisin yana Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi wa huwa sahihun li ghairihi. Wanda a nan malamai suna magana game da wannan hadisin cewa yana nuna tsufa a musulunci yana da matsayi. Tsufa a musulunci yana da matsayi, don abin da zaka lura da shi a nan, da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ƙirga mutanen da ya kamata a girmama su, girmama su da ake yi alamar girmama Allah ne. Sai ya fara da maganar tsoho, ya ambaci mutumin da ke da furfura kafin a ambaci mahaddacin Alƙur'ani. Wanda aka fara shine mai furfura, sai Annabi ya ce na biyu mahaddacin Alƙur'ani, na uku shugaba. Kaga ashe mai furfura yana gaba da su. Idan mutum ya tsufa har a musulunci, to yana da daraja a wajen manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kai shi wani matsayi wanda yana gaba da mahaddatan Alqur'ani, saboda ba lalle ba ne don ka haddace Alqur'ani ka tabbata a kansa. Mutum nawa ne zaka samu a farkon rayuwarsa yana da haddan Alqur'ani, a ƙarshe babu, ko kuma a farkon rayuwarsa mai addini ne, a ƙarshe babu. Amma shi wannan ya tsufa har furfura ta fito mar yana musulunci, kasan an yi gwagwarmaya da shi, ya tsallaka haɗurra masu yawa. Saboda haka darajarsa tana ma gaba da darajar mahaddacin Alkur'ani, tana gaba da darajar mutumin da ke riƙe da shugabanci. Don haka wato akwai hikima wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya cikin wannan hadisi nashi, cewa alamar ka daraja Allah, wato girmama Allah subhanahu wa ta'ala, shine daraja waɗannan mutane kashi uku. Sai mu je bayani na uku, wanda shine ainihin tasashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta littafin. Ya kawo hujja ta sashin hadisi. Mun ce shi Zul Jalali wal Ikram ya samu hujja ta sashin Alqur'ani, ayoyi guda biyu da suka zo a Suratul Rahman. To ta sashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma akwai hujja. Shine ya kawo hadisi na 51. Akbarana Abu Amrin akbarana walidi, yana cewa mahaifinmu ya bani labari, ya ba mu labari, mahaifina ya ba mu labari, shine Abu Abdullah Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Akbarana Ibrahim bin Salih, ya ce Ibrahim bin Salih ya ba mu labari, shine Ibn Nu'aym. Ibrahim bin Salih shine al-Imam Ibn Nu'aym wa gairuhu da waninsa. Qala, wato suna cewa haddasana Abu Zur'a. Abu Zur'a shine Abdurrahman bin Amr ad-Dimashqi. Haddasana Sa'id ibn Mansur. Sa'id ibn Mansur yana cikin malamai masana, yana ma da littafi da ake kira Sunan Sa'id ibn Mansur al-Marwazi. Haddasana Khalaf bin Khalifa al-Ashja'i. Shi Khalaf bin Khalifa al-Ashja'i yana cikin ƙananan tabi'ai waɗanda sun yi zamani da sahabbai, wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Hafs bin Amr ibn Akhi Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya karbo daga Hafs bin Amr ibn Akhi Anas bin Malik. Wato da Anas bin Malik da wanda ya bashi labarin yan uwan juna ne, yan uwan juna ne saboda uwarsu ɗaya uba daban-daban. Saboda shi Anas bin Malik babansa shine Malik bin Nadir wanda ya riga ya rasu, mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta aure wato wa sahabi, wannan sahabin ya zamanto shine baban Hafsu. Dalilin haka yasa ake ce masa Ibnu akhi Anas, wato dan dan uwan Anas bin Malik. Abu Talha, Abu Talha shine mijin Ummu Sulaim. Ummu Sulaim mahaifiyar Anas bin Malik. Saboda haka sai ta haifi yaro sunan shi Abdullah bin Abi Talha. Kaga ya zama akhu Anas bin Malik li ummihi, uwarsu ɗaya da Anas da Abdullahi din uwarsu ɗaya, amma ubanni daban-daban. Shi Abdullahi yaron Abu Talha ne, shi kuma Anas bin Malik. Saboda haka yasa ake cewa Ibnu akhi Anas radiyallahu anhu. Qala, to shi wannan dan uwan Anas bin Malik Abdullah bin Abi Talha shi yake ba da labari, ya ce kuntu jalisan ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fil masjidi, a cikin masallaci. Iz dakhala rajulun, sai ga wani mutum ya shigo masallacin. Fa salla raka'atayn, sai ya sallaci raka'o'i guda biyu. Sun makala, sa'annan sai ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda, ya Allah ina roƙonka domin yabo ya cancanta gare ka. La ilaha illa anta, babu abin da ya dace ya cancanta abota maface kai. Almannanu, Allah kai ne mai ni'imtawa. Almannan wato almun'imul mu'ti, Allah kai ke ba da ni'ima, Allah kai kake ba da kyauta kowace iri, wato min almanni kenan, ya'ani al'ata la min alminna. Badi'us samawati wal ard, Allah kai ne mai kirkiro halittan sammai da ƙasa. Ya zal jalali wal ikram, kaga an samu hujjansa ta gefen hadisin manzon Allah. Ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Faqala rasulullah, sai manzon Allah ya ce, laqad da Allah azza wa jalla bismihi, haƙiƙa wannan mutum ya kira Allah mabuwayi, wato da ɗaukaka, ya kira Allah da sunansa, alladhi idza du'iya bihi ajaba, wanda idan Allah an kira shi da wannan sunan Allah yana amsawa, wa idza su'ila bihi a'ta, kuma idan an roki Allah da wannan suna sai Allah ya bayar. Wannan riwayar kaga hadisin da ya kawo ya ruwaito daga Hafsu bin Amri bin akhi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ko hadisin yana sunan Abi Dawud, yana babu du'a, amma hadisin Anas bin Malik, Anas din shi da kansa ya ruwaito hadisin, annahu kana ma'a rasulillah, yana tare da manzon Allah, jalisan yana zaune, wa rajulun yusalli. A wannan riwaya ta al-Imam Abu Dawud, Anas ya ce yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum yana sallah. Kaga bai ce ya shigo masallaci ya yi sallah raka'a biyu, don hadisin da muka karanta a nan yana gwada mutumin ya yi tahiyyatul masjid, saboda shi Anas da Annabi suna cikin masallacin, mutumin da ya shigo sai ya sallah raka'a biyu, kaga tahiyyatul masjid ne. Saboda ka bayan ya yi tahiyyatul masjid sai ya yi wannan addu'a, ya bayyana addu'an, sahabbai sun ji. Shine Annabi ya ce, kun ga addu'an nan da mutumin nan yayi, ya kira Allah da wani babban suna, wanda idan an kira Allah da sunan Allah yana amsawa. Amma a hadisin da ya zo a sunan Abi Dawud, cewa yayi kawai yana tare da Annabi yana zaune, wani mutum yana sallah. Summa da'a, sai mutumin yayi addu'a, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad da'a Allah bismihil azimi. Amma a nan bai faɗa haka ba, laqad da'a Allah azza wa jalla bismihi kawai ko a nan ya kira Allah da sunansa. Amma a sunan Abi Dawud Annabi ya ce mutumin nan ya kira Allah da sunansa mai girma. A sunan Nasa'i kitabu sahwi babu du'a ba'da zikri, mutumin ya ce ya hayyu ya qayyumu inni as'aluka, kaga babu a nan, yana sunanun Nasa'i, ya hayyu ya qayyumu inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce masa habbai, tadruna bima da'a, shin kun san da me wannan mutumin ya kira Allah? Kalu, sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kala, sai Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, laqad da'a Allah bismihil azimi, ya kira Allah da sunansa mai girma. Ai kaga waɗannan lafuzza babu su a nan. Sannan hadisin yana sunan Tirmizi kitabu da'awat an Anas bin Malik. A sunan Tirmizi Anas ya ce dakhala an-nabiyyul masjida, Annabi ya shigo masallaci. Kaga sabanin nan, Annabi da Anas suna zaune, mutumin ne ya shigo. Annabi ya shiga masallaci wa rajulun qad salla, ga wani mutum ya riga yayi sallah, wa huwa yad'u, yana ma addu'a, wa yaqulu fi du'a'ihi, cikin addu'arsa yana cewa Allahumma la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ardi zal jalali wal ikram. Babu ya, sai aka ce zal jalali wal ikram, wanda ya nuna mutum yana iya addu'a ba tare da ya kawo ya.
Allahumma ya Allah ka bani kaza, ko da baka ce ya din ba, addu'a ta tabbata. Faqala nabi, sai manzo Allah ya ce, atadruna bima da'a? Kun san wani suna mutumin ya kira Allah da shi? Sai annabi ya ce, da Allah bismihil a'zami. Kaga wancan riwaya ta al-Imam An-Nasa'i, manzo Allah ya ce da Allah bismihil azim, sunan Allah mai girma. A wannan riwaya fa, riwaya ta al-Imam Tirmidhi, laqad da'a Allah bismihil a'zam, ya kira Allah da sunansa mafi girma. Wannan riwaya tana sunan Ibn Majah, tana kitabu du'a babu bismillahil a'zam. Saboda haka yasa ake cewa sunan Allah mafi girma yana cikin wannan addu'ar da mutumin yayi. A Sahihu Ibn Hibban, hadisin 893, Anas bin Malik a labarin da ya bayar ya ce, kuntu ma'a Rasulillahi jalisan fil halqa, na kasance tare da manzon Allah muna zaune wato a majalisi, ana majalisi, jama'a sun zagaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rajulun qa'imun yusalli, ga wani mutum ya miƙe yana sallah. Wannan ya nuna maka cewa babu laifi don ana gabatar da darasi mutum ya tashi yana nafila. Abin da yake faruwa kenan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce mutumin da ya tashi yayi sallah, falamma raka'a sajada wa tashahhada, mutumin yayi ruku'i yayi sujuda ya zauna yayi tahiya, da'a sai yayi addu'a. Kaga Anas ya nuna cewa kafin yayi sallama ne. Ashe kenan addu'ar ya kamata ka yi ta kafin ka yi sallama, domin addu'ar da aka yi ta kafin sallama an yi ta a cikin sallah, ta fi samun damar karbuwa akan addu'a da aka yi ta bayan an gama sallama. Faqala fi du'a'ihi, Anas ya ce to a cikin addu'ar da mutumin yayi sai ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta alhannanul mannanu. In ka lura da riwayoyi da muka karanta, riwaya ta al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, babu al-Hannan. Amma a riwaya ta al-Imam Ibn Hibban an samu al-Hannan. Saboda haka zaka gani wasu addu'o'in ba a kawo al-Hannanu a cikin addu'o'in da mutumin nan yi. Amma idan an samu al-Hannanu babu laifi, saboda Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin. Ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta alhannanul mannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu. Sai ya ce ya qayyamu, maimakon ya qayyumu, qayyamu shi ma ya tabbata cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa ba laifi ba ne don maimakon a ce ya hayyu ya qayyum sai a ce ya hayyu ya qayyamu, ya zo cikin hadisi. Allahumma inni as'aluka, wannan riwaya tana sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 1495. Zaka ga addu'ar mutumin na sahihu sunan Tirmizi hadisi na 3544 da sahihu sunan Ibn Majah hadisi na 3126. Wato labarin nan da malamin nan ya kawo a nan saboda ya tabbatar mana hujjar Zuljalali wal Ikram ta sashin hadisi. Wannan hadisin ya inganta babu ko shakka, ashabu sunan duk sun ruwaito shi. To amma akwai wata riwaya da aka samu tana da Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi a mujallal na 6 shafin 241. Haka nan al-Imam Tabarani ya ruwaito, an samu daga Abu Darda'i da kuma Abdullah bin Umar. Su waɗannan sahabbai kowannensu ya ba da labari iri ɗaya. Misali Abdullah bin Umar ya ce, sami'tu Rasulullahi yawmal jum'ati wa salla bin nasi al-asr. An wata ranar juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci la'asar, an gama sallar la'asar a masallaci. Wa huwa qa'idun fi rak'ataini al-ulayaini. Na'am, ba a gama ba, yana raka'a ta biyu, an yi raka'a biyu an zauna ana tahiya ba na sallama ba, ana cikin wannan tahiya famarra kalbun, sai ga wani kare ya taho, liyaqta alaihi salatahu, Zai gitta, zai ratsa ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san hadisin manzon Allah ya tabbatar da kare, bakin kare, idan ya gitta gaban mai sallah, sallah ta ɓaci. To sai ga kare ya taho zai gitta kuma ranar Juma'a bayan la'asar, wato yana nufin lokacin sallar la'asar, sallah bin nas al'asr, ana cikin sallah. Fa ashfaqa an yamurra alai, fada'a Sa'ad bin Abi Waqqas alal kalbi. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin sahu, sai Sa'ad yayi addu'a ma wannan karen, fa ahlakahu Allah bi qudrati. Sa'ad yana addu'a sai Allah ya halaka karen tun kafin ya gitta gaban manzon Allah. Karen sai ya faɗi ya mutu. Dama Sa'ad bin Abi Waqqas ba shakka yana cikin sahabbai da ake kirgawa waɗanda in sun yi addu'a take Allah yana karɓa. Saboda haka ana cikin sallah, kare ya zo zai gitta ta gaban manzon Allah, Sa'ad ya yi addu'a sai kare ya mutu. Falamma faraga annabiyyu min salatihi, lokacin da annabi ya gama sallah, nazara ila al-kalbi, manzon Allah sai ya dubi kare gashi nan a gefe, kad halaka, kare ya riga ya mutu. Sai annabi ya yi tambaya, mani da'i minkum ala hadha al-kalb, waye a cikin ku yayi addu'a akan wannan karen? Falam yatakallam ahadun, babu wanda ya magana, saboda ana ganin laifi ne. Fa'ada annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake tambaya. Faqala Sa'ad inda zalika, daidai wannan lokaci sai Sa'ad bin Abi Waqas ya ce, ana da'i ya Rasulullah, ya Rasulullah, ni ne na yi addu'a, bi abi anta wa ummi. Ga dalilin da yasa na yi addu'a, ashfaqtu an yaqta'a alayka salataka fada'awtu alayk. Na ji tsoro karen nan zai gitta ta gabanka, kuma in ya gitta sallah za ta ɓaci. Shi yasa na yi addu'a Allah ya halaka shi. Faqala lahu an-nabi, sai manzon Allah ya ce masa, to kaifa da'auta alaihi ya Sa'ad, wace irin addu'a kai, karanta in ji? Faqala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce, subhanaka la ilaha illa anta ya zal jalali wal ikram, ahlik hadha al kalba qabla an yaqta'a ala nabiyyika salatahu. Subhanaka la ilaha illa anta, sarki ya tabbata gare ka, ba abin da ya cancanta abota maface kai, ya zal jalali wal ikram, ahlik hadha kalba, Allah ka hallaka wannan kare, qabla an yaqta'a ala nabiyyika salatahu, kafin ya katse sallar annabinka sallallahu alaihi wasallam. Shine sai annabi ya ce, ya Sa'ad fa abshir, ce ya kai Sa'adu albishirinka, laqad da'awta fi yawmin, kayi addu'a a wani yini, yinin Juma'a, wa sa'atin, kuma sa'ar da kai addu'an kusan ƙarshen yini, bi kalimatin, a cikin kalmomin ka kawo kalma mai girma wanda ita ma tana cikin kalma da ake samun ijaba. Shine sai manzon Allah ya ce masa, to da irin wannan addu'a da kai, law da'auta ala man baina samawati wal ardi, da za ka yi irin wannan addu'a akan duk wanda ke tsakanin sama da ƙasa, lastu jiba laka, Allah zai karɓa. Wato addu'a taka tana da ƙarfi, ga taran Juma'a, ga ta a cikin sallah, ga ta lokacin la'asar, kaga a ƙarshen yinin Juma'a, wanda duk yana kusan alamomin ijaba, saboda Juma'a tana da sa'atul ijaba. Sannan kuma cikin addu'ansa ya kawo ya zal jalali wal ikram. Saboda haka wannan kalma yasa, misali in ka dubi tafsirin al-Imam Razi yana fassara ya zul jalali wal ikram, al-Imam Razi shi a fahimtarsa zul jalali wal ikram yana cikin kalmomin ijaba. Wato in mutum zai yi amfani da wannan kalma to Allah zai amshi addu'arsa. Duk da cewar wannan labarin da muka karanta na Abdullahi bin Umar na addu'ar Sa'ad bin Abi Waqqas, addu'ar hadisin yana da rauni, hadisin yana da rauni, amma hadisai da suka zo da bayanin ijaba game da wannan addu'a da aka sanya zul jalali wal ikram, hadisan suna da yawa. Misali na biyu shine hadisin Mu'az ibn Jabal. Mu'az ibn Jabal shi ma ya ba da labari, ya ce sami annabiyyu rajulan yaqul, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa ya zal jalali wal ikram. Sai manzo Allah ya ce qad istujiba laka, ai an amsa maka ma, fasal ka roƙa kawai. Manzo Allah ya ji ya ce ya zal jalali wal ikram, sai annabi ya ce an riga an amsa, jira ake ka roƙa sai a baka.
Wanda yana Sunan Tirmidhi, Kitabu Da'awat, yana Al-Musnad al-Imam Ahmad, yana littafin Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam Baihaqi. Amma hadisin Mu'az ibn Jabal shi ma yana da rauni, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 3416. Ibn Hajar yana magana a sharhin babu lillahi mi'atu ismin ghayra wahid, Sahih Bukhari. Akwai babi da al-Imam Bukhari ya kawo cewa Allah yana da sunaye 100 ba ɗaya. In ka dubi Fathul Bari, mujallal na 11, shafin 224, Ibn Hajar ya jero dalilai waɗanda suke nuna albarkan da Allah ya sanya mu wannan kalma Zul Jalali wal Ikram. Ya kawo misalin waɗannan hadisai, wasu suna da rauni, wasu sun inganta. Sai ya ce wa ihtajja lahu al-fakhru bi annahu yashmalu jami'a sifati. Dalilin haka yasa al-Fakhru Razi shi yana ganin idan kana neman sanin sunan Allah mafi girma, to shine Zul Jalali wal Ikram. Shi a fahimtar al-Imam Razi, kaga kuma al-Imam Razi babban masanin tafsiri ne, yana cikin malaman da hakika tafsirin su har yanzu nan yana da karɓuwa, yana da fa'idoji da dama, duk da cewa lokacin da mutum ya rubuta yana aqida ta al-ash'ariyya, amma hakika malamin yayi bayanai masu dama a cikin tafsirinsa. Abin da yasa al-Imam Razi yake ganin Zul Jalali wal Ikram yana cikin koko shine ma sunan Allah mafi girma, saboda Zul Jalali wal Ikram ya ƙunshi duka sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali, inda zaka roki Allah da ya Azimu, ya Azimu, akwai sunan da baya Azimu bai shafe shi ba. Amma in ka roki Allah da ya Zal Jalali wal Ikram, to dukkan wata siffa ta Allah da sunan Allah ka roke shi da ita. Saboda kana roƙon Allah da cewa ya Allah wanda ya cancanta a girmama shi. Kaga ta kowace siffa Allah ya cancanta a girmama shi, ta kowace sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Li'anna fil jalali isharatun ila jami'i sulubi wa fil ikrami isharatun ila jami'il idafati. Wato duk abin da bai dace ga Allah ba to yana ƙarƙashin Zul Jalali, a kawar da shi. Duk abin da ya dace ga Allah yana ƙarƙashin al-ikramu. Kaga kenan kamar Zul Jalali korarwa ne, ana kawar da duk abin da bai dace ba, kar a danganta shi ga Allah. Shi yasa ake cewa a girmama Allah, Allah wanda ya cancanta a girmama shi. Kaga kenan duk wata siffa ta naƙasa a kawar da ita ga Allah. Sannan al-ikram shine a samar da siffofi na kamala ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma duk da haka Ibn Hajar sai ya ce wal ismul a'zamu fil asma'il husna, suna mafi girma na Allah babu shakka yana nan a cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, amma Allah ya ɓoye, wanda shine abin da ya tabbata ya inganta a fahimtar malamai. Babu wani suna da zaka ware ka ce tabbas wannan shine. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye sunansa mafi girma. Zaka ga mutane suna ta tambaya, kusan da wuya a samu sati ya wuce wani bai tambaye ni ba, wani ma sai ya taho a ɓoye, to Allah ba zan gaya ma kowa ba, gaya min, kamar ya ɗauka na sani. Ka gaya mar shi ba zai gaya kowa ba, yana neman shortcut, ina ma ya san sunan Allah ya roƙi Allah. Allah ya ɓoye sunansa, me yasa? Me yasa Allah ya ɓoye wannan suna? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 2 shafin 416 ya ce wal hikmatu fi dhalika hasul ibadi ala al ijtihad fi talabi. In aka ce annabi ya faɗi sunan Allah mafi girma, ismul a'zam, kaga kenan duk za mu bar sauran sunaye, za mu riƙe wannan kadai, alhali sauran sunayen su ma suna da darajar su. Saboda haka sai Allah ya ɓoye. Kaga dole zaka kira Allah da kowace siffa da kowace suna da su. Saboda haka sai Allah ya ɓoye. Kaga dole zaka kira Allah da kowace siffa da kowace suna, kuma haka ne shine hikimar da ta sa aka samu sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala da yawa. Wasti'abul waqti bil ibada, kaga zaka yawaita ibada. Idan aka ce wani ya riga ya san sunan Allah ismul a'zam, dan me zai bauta ma Allah? Kawai in yana da buƙata sai ya roki Allah da wannan suna, shikenan. To amma sai aka ɓoye sunan, kaga dole ka dage wajen ibada, Ka dage wajen neman sa. Bi khilafi ma law tahaqqaqa al-amru fi shay'in min dhalika lakana muqtadiyan lil iktisari alayhi wa ihmalu ma adahu. Hujja ta uku ta sashin hadisi shine hadisin al-Imam Tirmidhi, banda ya zo a kitabud da'awat ar Rasulillah, babu minhu, hadisin Rabi'atu bin Amir al-Azdi. Rabi'atu bin Amir ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alibu biyazal jalali wal ikram. Manzo Allah ya ce ku makale ma ya zal jalali wal ikram. Wannan sahabi ya ce na ji manzon Allah ya faɗi wannan hadisin ma da ya rawaito kenan shi kadai, shi wannan sahabi Rabi'atu bin Amir al-Azdi, alibu bi ya zal jalali wal ikram. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Nasa'i da al-Mujam al-Kabir na al-Imam at-Tabarani, kuma hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha hadisi na 1536 da Sahihul Jami' Sagir hadisi na 1158. Hadisin Rabi'atu bin Amir al-Azdi, manzon Allah yayi umarni ga musulmai ya ce ku makale ma ya zal jalali wal ikram, ku riƙe shi ku makale mar. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alibu bi ya zal jalali wal ikram, ku yi riko da ya zal jalali wal ikram. Sannan akwai wata riwaya da aka samu sanaduha qawiyyun min hadisi Ibn Umar. Kaga hadisin Rabi'atu bin Amir, ga hadisin Anas bin Malik, ga hadisin Abdullah bin Umar, isnadin sa shi ma yana da ƙarfi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alizu bi ya zal jalali wal ikram. A wata riwayar aka ce alihu, wanda kusan ma'anahu ma mutaqarib, da alihu da alizu duk kusan ma'anarsu ɗaya ne, wato kunace mafaɗan ya zal jalali wal ikram. Hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim ta riwayar Abu Huraira, wanda sahabbai mutum huɗu kenan: Rabi'atu bin Amir, Anas bin Malik, Abdullah bin Umar, Abu Huraira. Sun tabbatar manzon Allah ya ce munaci ta wajen faɗan ya zal jalali wal ikram. Me ake nufi da munaci? Malamai nan ma sun fassara, kamar Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadith a juz'i na 4 shafi na 252 ya ce ilzamu wasbutu alaihi. Abinda annabi yake nufi, ku lizimce shi, ku tabbata akai, wa aksiru min qawlihi, kuma ku yawaita fada, wa talaffuz bihi fi du'aikum, idan kuna addu'a ku yawaita faɗin wannan. Saboda haka in kana sauraron sallan tarawihi zaka ji limaman harami da sun yi addu'a sun yi addu'a zaka ji sun ce ya zal jalali wal ikram. Ai ba wai da ka ba ne, suna bin umarnin manzon Allah ne. Annabi ya ce ku makale ma wannan, ku nace, ku riƙe. Saboda haka duk sa'ilin da zaka yi addu'a kar a samu ka gama baka jefa ya zal jalali wal ikram ba. Me yasa? Saboda girman wannan suna, kuma kasancewar ana fatan wato samun ijaba a dalilinsa. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Munawi a Faidul Qadir, yana mujallal na biyu shafin 160. Alifu bi ya zal jalali wal ikram, bi ma'ana ilzamu hadhihi ad-da'wa, ku lizimci wannan addu'a. Wato annabi yana cewa ku lizimci wannan addu'a wa aksiru minha, ku yawaita yin addu'a da ya zal jalali wal ikram. Wa ayyuma kana fal murad dumu ala qawlikum, ku dawwama kuna faɗin haka, yani fi du'aikum, waj'aluhu hajirakum, ya zamanto take ne gare ku, li alla yani tarkanu aw tatma'inu li ghairihi. Wato da'iman duk sa'ilin da mutum zai yi addu'a yayi ƙoƙari kar ya gama addu'an nan ba tare da ya ce ya zal jalali wal ikram. Wannan umarnin manzon Allah ne. Me yasa? Saboda wannan suna na Allah suna ne babba, yana da daga cikin manyan sunaye, har ma ana ganin ijabar Allah tana ga mutumin da ya riko da wannan suna. Hujja ta huɗu ta sashin hadisi wanda mun karanta a baya. Na ɗaya shine hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza sallama, idan annabi yayi sallama, lam yaqud illa miqdara ma yaqulu. Aisha tace idan annabi yayi sallama a sallah yana limanci, to iyakar daɗe wanda zai yi a zaune kafin ya juya Shine zai ce Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta zal jalali wal ikram. Duk sallar farilla. Kun ga manzon Allah ya mana umarni ne da abin da shi ma ya riƙe. Kaga ya nuna duk sa'ilin da annabi yayi sallama to fa sai yayi wannan Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta zal jalali wal ikram. A riwaya ta biyu wanda ita ma tana sahihu Muslim ya kawo su a jere, tabarakta ya zal jalali wal ikram, ko a cire ya din duk ya tabbata cikin hadisi. Yana babu istihbabi zikri ba'da salati wa bayani sifatihi, hadisi na 592. Na biyu shine hadisin Sauban. Shi ma Sauban ya ba da labarin haka, ya ce kana Rasulullah idan sarafa min salatihi, idan manzon Allah ya gama sallah istaghfara Allah salasan, yana istighfari sau uku, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Wa qala, sai manzon Allah ya ce Allahumma antas salamu wa minkas salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kaga zul jalali wal ikram ya tabbata a hadisin manzon Allah. Saboda haka kamar yadda manzon Allah ke umarni mu yi riko da shi, mu nace, mu yawaita, annabi ya yi riko da shi, ya nace, ya yawaita. Manzon Allah yana bayyanawa, shi yasa sahabbai suka gane. Hadisin Sauban shi yake nuna cewar idan an yi sallama sai an yi istighfari uku kafin za a ce Allahumma anta salamu wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Wanda shine hadisi na 591, hadisin Aisha, hadisin 592. Sai hadisi na biyar wanda ke tabbatar da zul jalali wal ikrami a ƙarƙashin wato sunayen Allah subhanahu wataala, hadisin Abu Huraira, yana cikin hadisai da suke nuna albarkan wato kalmar zul jalali, wato Allah mai cancantar a girmama shi. Hadisin Abu Huraira, duk mutumin da ya girmama Allah to akwai ranar da zai gamu da sakayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqulu yawmal qiyamah, a ranar kiyama Allah zai yi tambaya, ainal mutahabuna bi jalali, ina masu son juna dan girmama ni? Allah zai yi wannan tambaya. Al yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, yau zan sa su a inuwata, kuma a yau babu wata inuwa in ba tawa ba. Hadisin al-Imam Muslim yana babu fadlil hubbi fillah. Idan ka so mutum saboda Allah, wato kana girmama Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Misali, me ya hada mu masallaci yanzu? Addinin Allah. To wannan shi ake nufi da al-mahabbatu bi jalalillahi tabaraka wa ta'ala. Waɗanda suka so juna saboda girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, to akwai ranar da Allah zai musu sakayya, wato ranar da Allah zai sa su a inuwa, shine a filin hisabi. Wanda ya zo cikin sharhin wannan hadisi, in ka duba wato sharhun Nawawi ala sahihi Muslim juz'i na 16 shafi na 95, ya ce waɗanda suke haɗuwa bi azamati wa ta'ati la lid-dunya. Duk majalisi da aka samu an haɗu ne don Allah kurum, ba don a raba kuɗi ba. Yanzu kaga majalisin nan ba kuɗi ake rabawa ba, ba kuɗi ake rabawa, kuma ba ta siyasa ba ce. An haɗu ne domin Allah kaɗai. To Allah ya ce shi ko zai yi sakayya a kai, zai sa mutane a cikin inuwa a ranar da babu wata inuwa in ba tashi ba. Wata riwaya da ta zo da cewa yawma la zilla illa zillu arshi, ranar da babu wata inuwa face inuwar al'arshi na. Wannan riwayar ba ta sahihu Muslim. Ala kulli halin, Allah zai yi kariya ga duk mutumin da ya girmama addinin Allah, ya so wani saboda girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah zai bashi inuwa, zai masa kariya daga zafin rana a filin hisabi, wa wahjil mawqifi wa anfasil khalqi, don ana cewa numfashin mutane a filin hisabi shi kansa azaba ne. Ko a nan duniya idan aka ce an haɗu a wuri guda, wurin zaka ji yayi zafi saboda numfashin yan adam, bare filin hisabi. To amma a wannan lokaci Allah zai ba da kariya ga masu imani waɗanda suka so juna saboda addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah zai kare su daga dukkan wani abin da zai iya cutar da su, ya karrama su, ya ba su daraja saboda mai saboda sun daraja addininsa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, Wanda haka nan aka samu cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka Zul Jalali wal Ikram ya inganta a cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, har ma yana cikin manyan sunaye waɗanda ake ganin a dalilin su Allah yana karɓan addu'an bayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.